Ga idan aka haɗu da ƙazama da wanda ba ƙazama ba, ba zan iya cewa za ta rinjaye ni ta mai da ni ƙazami ba. Sai dai ni nake fatan cewa zan yi rinjaye ta.
Sai dai ka rinjaye ta. An ce matasan Najeriya suna da lalaci. Ko me dalili? Kamun ka ji na options ɗin zaɓi na.
Eh, eh to wannan, wannan faɗi aka yi, kin gani matashi ne.
Mm.
To ni ko ba zan ce ina da lalaci ba. Akwai matasa da tattare da ni da yawa. An ce idan ka ga mutane suna yin abin da ba daidai ba, ka yi amfani da hannunka, eh, ka yi amfani da hannunka wajen canza shi ko kuma da ƙarfinka ko kuma kai mai raunin imanin shine ka ƙyamaci abu.
Mm, fashion. Ƙarfi.
To
Mm. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu mai suna Arewa Q&A. Shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye daga 24.media. Har kullum dai sunana Zubaida Yusuf Isa mai gabatarwa, kuma ni ne zan jagoranci wannan shiri a daidai wannan lokaci. So a tare da ni akwai babban baƙonmu, wato Honorable Jega. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. So masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na faɗa muku kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, na gaya muku cewa muna tare da babban baƙonmu mai suna Abubakar Muhammad, amma an fi sanin shi da Honorable Abu Jega. To Honorable Habu Jega, sannu da zuwa cikin shirin namu.
Barkanmu da zuwa Malama Zubaida.
Ya gida, ya aiki, ya hanya?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To masha Allah.
Masha Allah.
Akwai wasu ɗan tambayoyi da za mu maka, amma fa sai ka ban izini.
A'a, na baki izini ki tambaya, amma tambayan wanda ba zai wuce ƙa'ida ba saboda ƙila akwai abin da ba zan ansa ba.
Insha Allah ba zai wuce. A'a, dole ne ma za ka ansa don ba za su fi ƙarfin ka ba.
To shi kenan, Allah ya sa.
To na gode.
Yauwa.
Tun da kai ɗan siyasa ne, an baka daman yin canji a siyasa, me za ka canza? Kamun in baka options, ina son in fara jin ta bakin ka.
Eh to, akwai abubuwa da yawa da muke fuskanta a siyasance yanzu.
Yeah.
Ya danganta na farko kamar a ce ba matasa dama su dama su ma a yi da su yauwa.
Ai da su.
Akwai abubuwa da yawa da aka tsofaffinmu sun daɗe suna kan wannan mulkin amma ba a samu canjin yanda ake so ba. Duk da dai matasan suna iyakan ƙoƙarinsu amma har yanzu ba a kai inda aka je ba.
Sosai. Mm. Ƙwarai.
Sannan bancin haka akwai abubuwa da yawa kaman gwamnoninmu yanda suke yin kaman abubuwan da suke idan me yake da su, sorry. Idan federal government sun ba da wani daman yin wani abu, za ki ga gwamnoninmu da yawa su ba wannan abun suke ba.
Mm.
So dokokin Najeriya gaba ɗaya akwai matsaloli.
Ba a kan tsari yake tafiya ba.
Ba a kan tsari ba gaskiya. Yana da akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce in an canza za a samu daidaito, za a samu daidaito sosai.
Mm. Sassauci.
Kama a ce muke ɓangaren alƙalanci. In aka ce alƙalanci ya gyaru, za ki ga cewa duk wanda ya san aka kai shi kotu za a yanke mai hukunci ba tare da sanin ko shi ɗan wane ne ba ko daga ina ya fito ba.
Mm. Mm. Mm.
So laifi za su ƙaranta sosai.
To laifi za su ƙaranta. Mm, sosai.
In aka ce ɓangaren su kuma jami'an tsaro kamar police kenan, su ne suke kusa da al'umma.
Mm.
Su ma in aka ce aikinsu ya gyaru, za ki ga abubuwa da yawa sun gyaru.
Su yawanci fannin su ai cin hanci ne da rashawa.
Yauwa, cin hanci da rashawa wanda aka fi saninsu da shi.
Eh.
A cikinsu akwai mutane masu kirki.
Ƙwarai.
So in ka ɗauka ka ba su shugabanci ba za su bari a yi wannan cin hancin sosai ba.
Akwai na kirki. Mm. Sosai.
So yana ɗaya daga cikin abubuwan da idan zan samu dama zan canza su saboda Najeriya kowa kullum mafarkin da muke a ce yau Najeriya ta gyaru, ta gyaru.
Ta ci gaba ƙwarai.
To amma dai har yanzu dai abun ba. So yana ɗaya daga ciki, suna ɗaya daga cikin abubuwan da zan canza in na samu iko in sha Allah.
To shikenan, mun gode, mun ji ta bakin ka, bari in karanto maka zaɓi na ka ji su. Amma ni kuma akwai abubuwan da na tsara maka, dole ka zaɓi guda ɗaya a ciki.
To shi kenan, babu matsala.
To, yauwa, na farko gwamnoni su dinga yin shekara 10. Na biyu, a daina kamfen gaba ɗaya, kwata-kwata ba kamfen kenan. Duk ɗan siyasa ya yi alkawari bai cika ba, kar a sake zaɓensa. Duk wanda ɗan siyasan da ya yi alkawari bai cika ba, to kar a sake zaɓensa. Na ƙarshe kuma shine a cire maganar sanatoci tunda akwai gwamnoni da ciyamomi da kuma kansiloli don a rage kashe kuɗi.
Amma wannan amsoshin naki ba zan zaɓi guda ɗaya ba.
Saboda me?
Saboda akwai waɗanda nake so da yawa da kika faɗa daga ciki. Kamar misali a ce gwamnoni su dinga shekaru. Za ki ga cewa wani gwamnan daga ranar da ya hau zuwa bayan kwana sati ɗaya ma za ki ga cewa al'umman shi sun san cewa ba zai yi abin da ya kamata ba.
Eh, daga baya.
Amma kuma akwai gwamnonin da ka san cewa kamar yanzu misali zan baki misali, ba zan zama kamar gwamnanmu na jihar Kaduna. In za a ce shekara 100 Ni ina so ya shekara 100. Kawai duk ɗan adam da kika sani dama yana da ɗan inda yake da abin inda yake da za ki ga yana da ƙoƙari ta wani fannin, ta wani fannin kuma bai da ƙoƙari.
Ya gaza.
To amma shi nashi inda ya fi ƙoƙarin sun fi yawa akan inda baya da ƙoƙari.
Amma to shi gwamnan Kaduna namu me yasa ka yabe shi?
Tambaya zan miki guda ɗaya.
Ina ji.
Daga ina kika fito?
Tudun Wada.
Daga Tudun Wada?
Ƙwarai.
So yanzu haka daga titin Tudun Wada na tabbatar an yi titi har ƙofan gidanku.
Ƙwarai, da akwai cunkoson ababen hawa, ƙura da dai sauransu.
So to wannan ya baki amsa. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na zaɓe shi. Next question.
Ƙwarai. To yanzu a ciki ba za ka ɗau cire campaign da sauransu?
Eh, zan a'a, eh, campaign dole a yi shi saboda ai abin da zai bambanta wanda yake neman kujera da ɗan wani jam'iyya da wani, abin da zai bambanta su shine wannan campaign ɗin. Mutum zai fito ya gaya maka manufofin shi, me yake da ƙudurin yi idan ya hau wannan kujeran.
To masu kuma in suka yi alƙawari ba su cika ba fa aka ce kar a sake zaɓen su.
Ba su cika ba ka ƙara zaɓen su, wannan ma definitely zan canza shi saboda ba su da wani amfani. In har za su yi alkawari ba za su cika wannan alkawarin ba.
To batun albashi kuma fa?
Albashi shi ma daidaituwan nan da kike magana, eh, zai zamanto cewa kowa za a rage kashe kuɗi because running cost na government yana da yawa.
Ya daidaitu saboda a rage kashe.
So amma aka ce albashin ya daidaito, za ki ga cewa an rage wannan kuma wannan kuɗin za a iya amfani da shi ta wani fannin.
Mm. To zuwa ga tambayar mu na biyu, an ce matasan Najeriya suna da lalaci, ko me dalili? Kamun ka ji nawa options ɗin, zaɓi na.
Eh, eh, to wannan, wannan faɗi aka yi, kin gani matashi ne.
Mm.
To ni ko ba zan ce ina da lalaci ba. Akwai matasa da tattare da ni da yawa. Yanzu haka zaman nan da muke yi ni da ke duka matasa ne. Sannan bancin haka akwai wasu backroom staff da suke wannan wurin, su ma duk matasa ne.
Ƙwarai.
To sai a ce suna da lalaci?
Ina.
So ba a cewa gaba ɗaya an taru an zama ɗaya. A cikin tsofaffin akwai wanda suke da lalaci, a cikin matasan ma akwai wanda suke da lalaci.
To bari ka ji nawa zaɓin. Da gaske ne rashin aikin yi ne, rashin ilimi ne, zuciyarsu ne ta mutu, ko kuma dan tsofaffi ne suke mulkin Najeriya shi yasa ake cewa matasan suna da lalaci?
Kin san kowa da yanda yake hangen abun.
Mm.
Su ƙila tunda su tsofaffin ne suna ganin malalata saboda suna ganin kin san matasan za ki ga suna yawanci cewa kullum suna so a ba su dama, a ba su dama.
Ƙwarai su gwagwa.
To sai sa su tsofaffin za su ga cewa ko su suna kan mulki matasan suna da lalaci.
Mm.
In har suna so ne su zo su ƙwaci mulkin, ai ba haka nan kawai za a ba su ba. To zan fi ɗaukan last option ɗin ƙila shine dalilin da ya sa su tsofaffin suna ganin don suna mulki.
Eh, sosai. To amma a ganin ka lalacin 'yan Najeriya ba rashin ilimi ba ne ko kuma zuciyarsu ce ta mutu?
Eh, wasu zuciyan bata mutu ba amma dai eh, akwai su, amma akwai wanda da yawa wanda nasu bata mutum ba.
Akwai masu matacciyar zuciya fa. Mm.
Abin da yake faruwa shine babu ayyukan yi ne.
Bata riga ta mutu ba.
Kamar gwamnati kin ga ba za ta iya ba kowa aikin yi ba.
Ba kowa ba kam.
Yauwa, kamfanoni ne ya kamata a ce an kawo ƙasan wanda zai sa cewa su ba matasa aikin yi.
Mm.
Za ki ga a ƙasashen Turai za ki ga mutum ɗaya yana aiki guda uku a rana ɗaya kuma.
Sosai.
Wannan ya ɗauki awa 5 nan, awa 3 nan, awa 4 nan wurin. So akwai dalilai da dama da yake sa cewa za a ga cewa kamar matasan suna to babu ma opportunity da za su yi aikin.
Ba opportunity.
To kin ga wannan zai ƙara sa dalilin da zai sa a ce ai matasa suna da lalaci.
Suna da lalaci. Ƙwarai.
Amma gaskiya matasan mu ba su da lalaci. Ki fita kan hanya za ki ga da yawansu wasu suna talla, wasu suna kowa dai yana ƙoƙarin ya ga cewa yauwa ya samu.
Mm. Masu sana'o'in hannu duk suna yi.
Za ki gansu da yawa in kika je. Kuma gwamnatin ma ba tallafa musu take ba su masu sana'o'in hannu.
A da kansu.
Inda za a tallafa musu kin ga zai ba su wani dama da za a ce su ma su kawo wasu. To da haka, da haka, da haka sai ki ga cewa duk wannan insecurity da muke fama da shi za ki ga ya kau in sha Allahu a hankali dai.
A ɗan fafata da su. To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Tambayar mu na gaba shine banda siyasa wani sana'a ne zaka iya yi? Bari in ji na bakin ka tukunna kamun in baka nawa options ɗin.
Sana'o'i da yawa kamar yanzu ai banda sana'a ita siyasa ma matsalar da ake samu da mutane da yawa shine suna ɗaukan ta sana'a ne. Amma siyasa ba sana'a ba ce.
Eh.
In dalilin da ya sa kenan za ki ga mutane matasa wasu za ki gansu a ƙofan gidan 'yan siyasa sun taru suna maula kowa.
Sun taru, ƙwarai, maula.
To amma in kana da sana'an yin kan kin ga yanzu ni wani lokaci idan aka gama siyasa bana ƙara ban cika waiwayan siyasa ba ma.
Me zai kai ka? Mm.
Sai lokacin ta ya zo tukuna sannan nake saboda komai yana da tsarin shi. Ni ina da ayyukan da nake yi saboda ni ɗan kasuwa ne.
Mm.
Ina kasuwanci na siya ɗaya nan wurin nemi riban ka. To kin ga wannan ba zai zamanto ina da sana'o'i da yawa banda ma siyasa da nake yi. So ni kin ga ina da sana'a na ba da siyasa na dogara ba. Ban ɗauke ta a matsayin ita siyasan ban ɗauke ta a matsayin sana'a ba.
Sana'a ba. To ni na ji naka, amma idan za a ce ka zaɓa a cikin wa'innan wanda zan karanto maka, dole za ka zaɓi ɗaya, wanne za ka zaɓa a ciki?
Hmm. To karanto in ji.
Na farko soja, na biyu likita, malamin makaranta, manomi, mai gadi.
Eh, zan fi ɗaukan manomi saboda ina da passion for noma sosai.
Saboda?
Kuma yanzu kin ga kamar yadda ɗazu na yi magana a kan cewa gwamnati tallafa. Yanzu za ki ga akwai abubuwa programs da yawa da aka fito da shi na wannan harkar noma.
Mm.
So in har mutum yana yin noman kuma har ya iya key into Shi wannan programs ɗin da aka fito da shi, za ki ga cewa in Allah ya taimake shi
To amma baka tsoron insecurity ɗin nan? Ka san yanzu yawanci a irin wajajen noma, gona ɗin nan, a nan ake yawanci aikata ɓarna.
Eh, ya danganta da inda kake yi. Shi ko akwai, ko a musulunci ce akai inda ake faɗa kar ka shiga, sannan kuma in kana ciki ka fita.
Ƙwarai.
So inda zan yi noman ba zai haɗa da inda yake da insecurity ɗin ba.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya ba da sa'a.
Amin, amin, amin.
To masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. To barkanmu da dawowa Malam Abu Jega, ga mun dawo kanka.
Ina sauraron ki.
Idan za a baka dama ka zama mai gadi na dole, wanne za ka zaɓa a ciki? Tsaya, ban son in ji ta bakinka, na fi son in baka options da kaina.
A'a, da kin bar ni sai in ki bar ni in zaɓa mana.
Na farko, a'a bana so. Na farko akwai makabarta, gadin makabarta, gidan mahaukata, gidan karuwai, kangararrun prisoners, masu garkuwa da mutane da aka kama. Ina za ka iya zaɓa ka zama mai gadi?
Eh, ni a option ɗinki ma har na ga zan iya zaɓan guda biyu.
Wa'inne da wa'inne kenan?
Zan iya zaɓan gidan karuwai sannan kuma da gidan prison kenan ba inda aka ce ana ajiye kangararru sosai kuwa.
Prisoners, kangararrun prisoners eh. To amma akwai tambaya guda biyun da zan maka. Me dalilin ka da yasa zaka iya zama mai gadin gidan karuwai?
Dalilina da ya sa zan iya zama shine
Ban sani ba ko don ƙarin experience ne ko.
a'a, babu wani experience.
Okay.
Abin da za ka yi shine idan ka an ce idan ka ga mutane suna yin abin da ba daidai ba, ka yi amfani da hannunka, eh, ka yi amfani da hannunka wajen canza shi ko kuma da ƙarfinka ko kuma kai mai raunin imanin shine ka ƙyamaci abun.
Alfashi. Ƙarfi.
To ni ba zan ƙyamata ba. Zan yi ƙoƙarin in ga cewa ina da imanin da zan iya canza su da abin da suke yi. In kika ɗauki da su gidan karuwan da su prison ɗin abu kama abu guda ɗaya ne.
Kangararru.
Sai sa kika ji na ɗauke musu, na ɗauke su na ce zan ɗauka.
Ta yaya zama abu ɗaya?
Abu ɗaya da yake duk mutane ne wanda suke da kamar masu laifi ne, dukkansu suna laifi ne. To abin da na ɗauka shine idan na zauna tare da su zan iya nuna kamar cewa ina tare da su, in shiga cikinsu ba tare da ina yin abu ba munafinci, eh to munafinci mai amfani, mu ɗauke shi akan munafinci mai amfani.
Za ka munafurce su kenan na farko. Yawwa.
In shiga cikinsu, in zauna da su, sannan in jawo hankalinsu, in kwaɗaita musu cewa wannan rayuwar da suke yi ba shine daidai ba, ga ta hanyar da za su ɓulla. To kin ga wannan na yi jihadi ma kenan, na samu lada akan wannan fannin.
Jihadi.
Eh, jihadi kenan na yi in na yi ƙoƙarin canza musu akan rayuwar da suke yi saboda abu ne da suke ba daidai ba.
Ƙwarai. Amma a ganin ka za su gyaru in ka musu wannan?
To ni kuma da na zo in sha Allahu ai da
Ka san akwai kangararru wanda ko mun wa'azin da za a musu ba lallai ba ne su ɗauka.
eh, ba zan ce musu da sigan wa'azi ba, ai ba wa'azi zan je musu ba, ba zan nuna musu faɗakarwa zan yi.
Faɗakarwa za ka yi.
Na ce miki sai ma na shiga cikinsu. Zan iya nuna musu ma kamar ni ma abin da suke ina yi.
Ko ka ma fi su.
Yauwa, so kin ga ni ɗan siyasa ne, to zan yi amfani da siyasa wajen ganin cewa na jawo hankalinsu sun dawo ta hanya ta daidai.
To tambaya na biyu a cikin wannan. Kangararrun prisoners ɗin kuma fa?
Duk sai sa na ce miki ai na haɗa su gaba ɗaya ne kamar abu ɗaya ne, sai sa ma na fi ɗaukan su. Saboda su ma kangararrun prisoners ɗin ai shi ma zan je in zauna da su ne a hankali a hankali cikin hikima. Shi duk abin da ke ganin wanda yake abin da ba daidai ba da hikima ne zaka canza shi. Amma ko dan duka ko dan wani zagi ko dan wani eh ko kuma ma ka ƙyamace shi, wannan duk ƙara kangarar da shi amma yauwa duk wannan yauwa, amma in ka zauna da shi zai ga cewa kana son shi.
Ƙwarai. Zagi, kangarar da mutum ma ke ƙara. Ya ce tunda kowa ya ƙyamace ni bari in ci gaba.
So ko in ka son shi ka sa mai kai ma ka sa mishi soyayyanka a cikin zuciya sai zaman kai amfani da wannan abun sai ya ga cewa ai baya so ya cutar da kai.
Sosai.
Idan yayi abin da yake ya cutar da kai kenan sai ki ga Allah ya sa ya daina.
To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa masu gyarawa ne.
Amin, amin. Amin.
Tambayan mu na kusa da ƙarshe a nan shine, gaya mini wani sirrinka guda ɗaya wanda baka taɓa gaya ma kowa a faɗin duniyan nan ba, kuma ba zan gaya ma kowa ba.
Kin ga na gyara zama ma ai. Wannan tambaya,
Ba wanda zai ji, daga ni sai kai.
a'a, wannan tambaya naki mai tsauri ne.
Ta yaya ya zama mai tsauri?
Abin da ai kin ce in faɗa miki wani sirri na guda ɗaya wanda ban taɓa gaya muku ba. Ki ji fa?
Duk faɗin duniyan nan baka taɓa gaya ma kowa ba.
Ki ji fa na ce miki kin ce ban taɓa gaya ma kowa ba sannan kuma ke in gaya miki, ta ya za in yarda da ke to?
Ƙwarai. Ka gaya mun kuma daga ni sai kai.
A'a, ai ke ma ban yarda da ke ba saboda haka ke ma ba zan gaya miki ba.
Saboda me yasa baka yarda da ni ba?
Dalilin da ya sa kawai ban yarda da kowa na gaya mishi ba, Ke ma ban yarda da ke ba saboda haka.
Shi yasa nake son yanzu ai ka gaya mun tunda
A'a, ai babu, ba ma wannan sirrin ma to ai.
gaba ɗaya baka da shi?
Babu wani sirrin da ban taɓa gaya muku ba. Duk wani sirri na babu shi, babu wannan sirrin.
Kwata-kwata rayuwarka baka da wannan sirrin?
So kawai mu je tambaya na ƙarshe.
Ko dai akwai baka son ka faɗa ne?
Ai na ce miki babu wannan sirrin. In da akwai da na gaya miki.
Maybe ko kana jin tsoro ne.
Tsoron me zan ji?
To ban sani ba ko kunya ko tsoro ko wani abu.
Tsoron abu ɗaya nake ji, tsoron Allah nake ji. To kuma shi ko shi ya san wannan sirrin akwai shi. So kin gani babu wani wanda zan ji tsoron shi.
To yanzu kenan a taƙaice babu kenan.
Saboda haka babu wannan. Eh, a taƙaice a tsawaice ma duk babu babu wannan. Saboda haka next question.
Me tsalle zuwa tambaya na gaba kenan.
Mu je na ƙarshe, mu tsallen baɗake ma mai ƙarfi za mu yi tsallen da za mu yi yauwa.
Tsallen kwaɗo. Mi tsalle kenan.
Mu yi tsalle sosai, tsallen baɗake ake cewa ko menene, mu tafi tambaya na gaba.
To shi kenan, bari mu tsallaka zuwa ga tambayanmu na ƙarshe. Tambayarmu na ƙarshe a nan shi yake cewa a cikin waɗannan matan wacce irin mace ce za ka iya aura?
To jero su in ji.
Akwai zaɓi, in bari in jero maka su. Na farko mahaukaciya,
To.
na biyu ɓarauniya,
Mm-mm.
mai bala'in zuciya irin komi aka musu, yawwa, maƙaryaciya, na ƙarshe ƙazama.
Wai za mu ƙona gida kenan. To, ɗan dama dama a cikinsu ita ce ƙazama.
Saboda?
A cikin waɗanda kika jero gaskiya ƙazama ne nake ganin cewa zan iya aura saboda akwai tendency zan iya canza ta.
Saboda
Ah, ba wai ina alfahari ba, ni ba ƙazami ba ne. So kin ga idan aka haɗu da ƙazama da wanda ba ƙazama ba, ba zan iya cewa za ta rinjaye ni ta mai da ni ƙazami ba. Sai dai ni nake fatan cewa zan yi rinjaye ta in gyara ta.
sai dai ka rinjaye ta. To amma akwai wasu mutanen fa da komin ya za ka mai da su su zama masu tsafta in dai ƙazantar nan a jininsu take.
Mm. Ai sai dai in ba ta so na. Ai in dai tana so na to za ta so abin da nake so.
Eh, za ta so abin da kake so, ƙila ta yi a gabanka a ganin idonka.
Mm.
Kuma while a can baya tana yi tana can ƙazanta, maybe ta abinci ko ta wani guri ta na daban.
Babu komai a eh to an ce ƙazantar da baka gani ba tsafta ne.
Amma kuma ciwo kuma za ta ja maka lafiyan jikinka.
Ai na gaya miki in har tana so na to har ma jin kunyan za ta yi ko da bayan in tana yin wani abin da ba daidai ba tana ƙazantar nan za ta yi tunanin ma ina kallon ta ne.
Ina na gaya maka akwai mata waɗanda sun riga su sun ƙware wannan har masters na ce na zan iya cewa sun yi a ban gane ba.
Na raba ki da soyayya. Na raba ki da soyayya. Soyayya in tayi ƙarfi ba abin da ba ta sawa. So idan har tana son nan zan sosai ma kuwa, sosai ma ko sun kai ko duka huɗun zan aura ƙazamai in Allah ya yarda zan iya gwagwarmayan da zan canza.
To yanzu kai kana ganin za ka iya canza irin waɗannan matan kenan. A'a, ina kar ma kai fatan wannan.
Ban yi fatan ba amma ke kika bani zaɓi.
Eh, amma zaɓi na kake gaya maka akwai maybe gurin abinci baka nan ruwan da za a yi amfani da shi, cholera, typhoid da dai sauransu.
Sai sa na ɗauki. In aka tafasa shi to kin ga duk wani ƙwayoyin cuta da yake ciki.
Ka ba komai ba don saboda ki kaga akwai waken da mutane da ake dafawa mutane su ci kuma su kamu da ciwo. Ko kuma an riga an dafa shi kuma still za su kamu da ciwo.
To kin ga, kin gani wannan ba malamin kiwon lafiya ba ne. Amma abin da zan gaya miki shine ni dai eh to ban ji wannan labarin ba.
Amma akwai shi, shi yasa nake gaya maka ka kiyaye gara ma ka canza.
A'a, a cikin wannan options ɗin naki ban ga wanda zan iya haƙuri da ita ba gaskiya. Mai zuciya kin ga na san dai eh to kada in ƙara cewa ina da alfahari ina da haƙuri amma dai mai zuciyan nan in zuciya ya kai wani zuciya za a iya ƙona gida.
Sai wannan. A'a, ai kuma kai tun da ka san tana da zuciya sai ka nisanci abin da zai sa ya ɓata mata rai.
In aka yi wani abun ma kafin ka dawo ta ƙona gidan. Ai kafin ma ka dawo gida ta ƙona gida to me za a yi kuma?
Ta ya?
Ba wani abun da za a iya yi ai.
To ita kuma ɓarauniya fa?
To ɓarauniya wannan aiki kana zaune jami'an tsaro za su zo su tafi da kai.
A'a, a cikin gidanka ƙila take maka.
Ƙila ta ta sata a cikin gida? Eh to zan iya haƙuri da ita to wani extent.
Eh.
Ita ma kamar yadda muka yi magana akwai tambaya da kika yi min a baya akan inda na ce miki zan iya zama da karuwai.
Mm.
So kamar ita ma ɗin zan iya zama in yi haƙuri da ita.
Mm.
Wani lokaci har ajiye mata abin da za ta sata ma zan yi.
Yauwa, ni ka gani garan a matsayina na mace.
Eh.
Kai zan baka shawaran kai a matsayinka namiji ka ɗauki ɓarauniyar saboda sai ka ajiye za ta ɗauka.
Mm.
In baka ajiye ba za ta taɓa ɗauka ba.
Eh a'a, na yarda da hakan amma kuma zan ma iya ajiye don ta ɗauka. Amma dai ni na gaya miki yauwa don rabonta ne amma kuma a'a shi ɗin ina mata ne saboda tarko ne nake mata ai.
Eh, wannan ka san kai ka ajiye don rabonta ne. Wannan ba za ka sa shi kuma a matsayin sata ba.
Shi ma na yanda zan yi in gyara ta.
O, tarko ne? Ba wai kyauta ba ne?
Tarko ne zan ajiye. A'a ina zan ajiye ne saboda ta sata in san cewa ta sata.
To shikenan Malam Abu, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa in mun sake gayyatar ka za ka zo mana.
Amin, amin na gode. Kullum, kullum zan zo. Wannan gida ne ya zama gida a wurin mu in Allah ya so ya yarda.
To shikenan. To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin na gode.
To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu mai suna Arewa Q&A. Shirin da ya zo muku kai tsaye daga 24.media. Har kullum dai suna na Zubaida Yusuf Isa, a madadin abokan aiki na da suka taimaka shirin ya zo gare ku da kuma sauran ma'aikatan 24.media muke cewa ku huta lafiya. Mun gode.